أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلاة الله وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara godiya da yabo da jinjina ga Allah mai kowa mai komai da yin salati ga fiyayyen halittu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda na bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar kiyama. Bayan wannan, 'yan uwa masoya, kakanni, iyaye, yannai, sa'a, kannai, 'ya'ya, mu nemi ku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Amincin Allah ya ƙara ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya shige muku gaba, ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya kuranye. Yau muna 17 ga watan Ramadan. Ɗan uwa, kowa ya yi ƙoƙari, Ramadan na batun tafe shi. Allah ka sa mu cikin bayan da za ka yanta. Allah ran maka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Kai gaba.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Na'am, tayyib.
Jiya mun kwana a wannan ayar inda muka yi bayanai gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu faɗa. Allah ya yi alkawalin zai tseratar da manzanninsa da waɗanda ya so, waɗanda suka bi manzannin. Kuma da za ki ɗauka tun farkon manzon Allah subhanahu wa ta'ala Nuhu alaihi salam, za ki ga ya yi gwagwarmaya, ya shekara 950 yana da'awa, kuma wahala yake sha, amma da ƙarshe Allah ya ba shi nasara. Hudu Allah ya ba shi nasara, Sale Allah ya ba shi nasara, Lut Allah ya ba shi nasara, Ishaq, Yakub, Ilyas, Yusuf, da dai duk wanda zaki kalla zai sha gwagwarmaya, ya sha wahala. Wani ta gida ce ma 'yan gidan ma ka ba shi wahalar. Don haka ƙarshe kuma sai Allah ya tseratar da su. To kuma haka Allah ya wa alƙawali ga masu imani, wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Haka Allah ya ce mun azama kanmu cewa duk mai imani, duk irin yanayin da ya ga ya shiga na jarrabawa, in dai yana riƙe da addinin Allah, yana riƙe da umarnin Allah, to a yi mai bishara da Allah zai fitar da shi wannan kuncin da damuwa. Ya Allah, duk damuwoyin da ka damu mu, Allah ka fitar da mu cikinsu. Sai aya ta gaba Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi zikrukum afala ta'qilun. Ayyuhal quraish, laqad haqiqa anzalna ilaikum kitaban, mun sauko muku da littafi. Wannan littafi wane littafi ne? Alquran. Da cikin Alqur'ani ke ji an ce alkitab, to Alqur'ani ake magana, Alqur'ani ake magana. Quraishawa, mutanen Makka da wayanda ake wayansu da ba su yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda da abin da aka saukan mai ba, Alqur'ani. To Allah yake gaya musu, aiko mun yi muku gata, mun yi muku gata, anzalna ilaikum kitaban, mun sauko muku littafi, fihi zikrukum. Cikin wannan littafi akwai fassara guda uku da malamai suka wa zikrukum. Na farko, sharafakum, ɗaukaka ku ne shi wannan Alƙur'ani. Da wani yare aka saukar da Alƙur'ani? Yaren Hausa, Fulatanci, Indiyanci, Turanci, Dakaranci, Kananci, ko ba shi ma wani yare na da daban. Da mi aka saukar da shi? Don Allah, Allah bai musu gata ba a saukar da Alƙur'ani, littafin da ya kowane littafi, littafin da ba a iya canzawa, littafin yau gobe an jima jibi kuma ba a samun canji gare, a saukar da shi da yarenka, an darajanta ka, wallahi an daga matsayinka. Allah ya ce fihi zikirukum, ai fihi sharafakum. Wasu malamai suka ce a'a, ba sharafakum ba ne, ba ɗaukaka ku ba ne, hadithakum, ciki ne akwai magana ku, ana ambaton ku, a ce kun yi kaza, kuna yin kaza. Yanzu da Allah, ko ɗan iska ki ja ambata cikin Ƙur'ani, iskanci ne ya kai iskanci, shaƙiyanci ne ya kai shaƙiyanci. In ki ja ambaci mutum nagari a cikin Alƙur'ani, to zama ne nagari ya kai koli. Amma duk wanda bai taka kara karya ba, ba ka ji ne cikin Alƙur'ani, ba ka jin shi. Don haka ko kahiri ki ga ambata cikin Alƙur'ani, to kahiri nan ki ɗaga mai hannu, ya kai shege na ƙwarai, ya kai ɗan ta'adda. Amma gashi muna ambaton ku ciki, mu waɗa muku labaran kakanninku da abin da ya faru da su da sauran matsaloli na rayuwa, muna ambaton ku cikin wannan Alƙur'anin namu. Wasu ka ce a'a, ba hadisukum magana, sharafin ba zikirkum ba shi yake magana ba. Me yake magana? Dinakum, addinin ku a cikin wannan littafin. Shi kuma Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, Duk abin da bawa ka so na addini wanda ka sa ya samu kyaukyawar rayuwa a matsayi ne mai addini a nan duniya yana ciki, a matsayi ne mai addini ya samu lahira a bashi aljanna yana ciki. Saboda mi? Duk abin da Allah ka so ya faɗa miki cikin alƙur'anin nan. Duk abin da zai kai kyauta Allah ya faɗa cikin alƙur'anin nan. Duk aikin da za ka yi za ki ta aljanna Allah ya faɗa cikin alƙur'anin nan. Ashe aiki ya rage ga mai gina rijiya, ya rage hanya ta guda biyu. An faɗa maka ga hanyar da za a bi a shiga aljanna, ga hanyar da za a bi a shiga wuta. To ya rage naka, sai ka yi selecting wadda za ka ɗauka. Fihi dinukum, cikin wannan alƙur'ani akwai addinin ku da aka yi muku bayani, wanda Allah ya yarda da shi kuma yake karɓa kuma yake sakamako ga wanda ya yi addini ga abin da a cikin wannan alƙur'anin. Afala taqilun? Allah ce ba za ku hankali ba ku gano mun ɗaga darajar ku, mun ba ku, mun mutunta ku, mun karrama ku. Da Allah ya ga dama sai ya ƙi sauko alƙur'ani, ko in ya sauko alƙur'anin ya ƙi aiko manzo, ya ce kowa ya ɗauka, ya ɗauka ya yi addini da abin da a ciki. Za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba? Yanzu ga munan nan, wa uwa ta yi abba Laraba, wadda uwarta Balaraba ta, ina take? Babanta Balarabe. Babu, babu. Da mu da kudu ta bakin Abdullahi Gwandu yaka cewa biladu tukururu na hannu tukururu. Kun san abin da tukururu? Babbaku, babbaku mu na hannu tukururu, mu ɗin ga mu. Duk wanda ki gani nan, ko dai na te bai hillata, bai hillata, garwaye garwaye, ko bai hillata tsatsatsab, ko ba zabarma ba zabarma, ko ba zabarma tsatsatsab, kuna fahimta? Ko ba hausha ba hausa, ko ba haushe tsatsatsab. Amma dai babu wanda nan gadon gidansu larabci ne, ko akwai shi? To yanzu da Allah bai aiko annabin ba kuma ya saukar da alkur'ani ne da larabci, aka ce mu ɗauka mu yi karatu mu gane yadda za mu bauta mu Allah, a za mu yi, a'a za mu yi. Ashe rahama ce Allah ya aiko alkur'ani, ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya aiko mai alkur'ani ya ce ka karantar da al'ummata bayina ga abin da nake son su aikata, in sun yi zan ba su aljanna, ga abin da ba ni son su aikata, in sun aikata za mu yi musu hukunci da shiga wuta. Amma wa'annan mushrikan na Qurayshawa da ire-irensu da hannu yanzu zamaninmu, sai kaga suna kallon Ƙur'ani wani abu na daban wanda ba littafin Allah ba. Suna ganin Ƙur'ani wani abu ne yanzu ma an wuce tsarin Alƙur'ani. Ce ai zamani ya wuce wannan. Sai a ga an ɗauko wani hukunci, wai sai a ga especially wai matan gada sun ka gama fitsaranci, sun ka gama karuwanci, lalura su duk karuwanci sun haƙare, wai suna ka dawowa yanzu wai suna suka Alƙur'ani, wai Alƙur'ani wai babu adalci ciki ne, wai so aka yi a waye ma mata, wai waye ma mata hankali za a yi, wai a waye musu, wai ba su gane ba. Wai sai ki ji an ce wai haka ɗai, sai a ce a kai ki cikin gida, wai a kulle, wai ba ke da damar hita, wai sai ke nemi izini. Ai kaga ba ai daidai ba, ai ita ma tana da mutunce, tana da cikakken huriya, sai take son ta hita, ta hita kamar da haka son ka hita, ka hita, in an dawo sai a haɗu. Wai ke ba ƙauya kike, ke zauna cikin gida ba ki zuwa ko ina, daga ɗakin ki sai hilin gida.
In buƙata ta kama sai ke nemi mai gida, in kice mai gida akwai uzurin hita, in ya ce ba a zuwa kice babu matsala, sai a ce ba ƙauya, ai an tauye haƙƙinki, an zalunce ki, an ci amanaki. An ka dawo kuma an ka ce ai ku kalla shi ma Qur'anin har yanzu bai yi adalci ba, ya fifita namiji akan mace. An tawo rabon gado, wai an ce namiji uwa guda uba guda, wai babansu ya mutu, wai a ba namiji biyu, wai a ba mace guda. Ina adalci? Don haka mu muna kira ga wannan tsari a jaye shi, ba yi adalci ba. Kuma wai shasha su sakarkare cikin matanmu suna nan suna ganin abun da in ga ka waɗa daidai ne. Da ana haito muku anything man can do, women can do better ko? Ko ke ke san abin da namiji ka iya yi ba ki iya yin wani wallahi. Allah. Ita ma mai waɗin wannan ƙarya ta kai ta sani wallahi ba ta iyawa. Wallahi ba ta iyawa. Sannan wayanda suka kisa wannan disisar ba sun ce duk abin da namiji ka yi mace na iya yi ba. Amerikawan da sauran wayanda ka kora wannan ka Faransawa da ka turo bala'in suna son su ga musuluncin namu ya wace. Da Allah zaɓen da ya wuce da wancan da ya wuce, ko wancan na ko wanga, akwai wanda mace ta yi takara shugaban ƙasa Amerika. Wanne na cikinsu? Wancan ko wanga? Wanga na da Trump ya komo. To amma me yasa mace bar ci ba? Me yasa wasu ba mace ba? Ai sai hankura da su ce to karon ga dai bari mu nuna ma duniya da mata da maza duk ɗaya suke wurin jagoranci, duk abin da namiji ka iya yi mace na iya yi. Su ce babu hamayya, duk a zaɓa sai wannan mace ta hau kujera matsayin shugaban ƙasa. Ashe wannan littafin namu ciki ne akwai hikima sosai, kuma duk abin da ki ga littafin nan ya tsara shi daidai ga rayuwar kowa kowa. Bari na tambaye ku, ba an ce mu tsare ku a gidaje ba? Eh, an ce ku zauna gidajenku. Allah ya ce su zauna gidajensu a larama ko?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku, ki zauna a gidan mijinki. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. In fita ta kama, kar ki fita karuwai yan iska, ki fita ta addini, ki ɓoye jikinki, ki ɓoye kanki, ki sa sutura mai kyau, sai ki ta. Na musulunci ya ce kake ta, ya ce kake ta, cewa in za ki hita ki rufe jikinki, ki sa suturar mutunci ta albarka, ba tsinanniya ba, ba kasiyatin ariyatin ba, ma'ilatin mumilatin, lan yajidina rihil janna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ki hita ba, ga 'yan riga ga jikinki amma tsirara kike, ga ɗan wando a jikinki amma tsirara kike, duk abun da a jikinki babu wanda ba a gani. Akwai wadda in ta hito bireziya ta kana wace kala ta kana hodi, jata, bakata, girinta, ko wace iri ta, ga ta nan ta bayyana. Kai har da wanganan na danke ta kana gani gashi nan ya hito inda an ka danke. Wandon da ta sayo kana gani in ta sa siket kana ganin kalar siket. Wata ta sa siket ɗin kuma ta sa wando, kana ganin kalar siket ɗin kuma kana ganin kwancin wandon ya fito, gashi nan ya tsaga, ya tsaga, ya hito nan gashi nan. Ita tahiya ta kai tana ganin ta burge, ta yi daidai, kasiyatin ariyatin. Wai kuma haka shine wayewar. To Allah ya ce in za ki hita kakki irin wannan hita ta karuwai. Karuwai ka irin wannan hita, masu neman fasikai, masu neman mazinata, suka irin wannan hita. Tsinannu da Allah ɗebe ma albarka, Annabi ya ɗebe musu albarka, mutanen ƙwarai suka ɗebe musu albarka. To wai shi na wai ki irin wannan hitat, an baki dama ki irin wannan hita, kuma duk sanda ki ga dama ki hita. Musulunci ya ce kake haka. To.
Da Allah ya ce ku zauna a gidajenku, ki zauna gidan mijinki, wa ce ya ci da ke? Wa ka ci da ke? Wa ka yi miki sutura? In ba ki da lahiya, wa ka ba da magani? Dan lashe-lashe wa ka kawowa? Dan tanda dan tanda wa ka sayowa? Ɗan shaye-shaye wa ka sayowa? Duk kuɗin da aka gare ki ce maki kai kawo kuɗin cewa ne. Haka ne ko ba haka ba? Don Allah, Allah bai muku gata ba. Wai wai ta son ta kai ta koma cikin rana, radda rana ka bugu na ke rana ta buge ki, ke tashi daga mace ke koma namiji. Allah, I'm sorry to say, na akwai yan zuru dakkarawa masu noma, akwai mata wadda zaki ga mace noma ta kai, in ta tai daji tun da sahi sai mangariba. Kun gane maganar? Tana can da kalmi, in kautuna tana yi. Na rance da Allah, da hannunta za ta taɓe ki haka, za ka ji kamar an yanka malauci. Kamuyi kamuyi, jikinta ya bushe, ta koma wata irin, ta ci tuwon dawa, ta koma wata irin gidiga gagab kamar wani katon namiji. In ta lodo kaya, na rance da Allah, in ta lodo kaya ko agwagwa da bujiya albarka. Wallahi in ta ɗauko itace ko agwagwa da bujiya albarka. Kuma duk wanga sai ta dawo da isha'i, ta aza, ta yi daka, ta surfa dawa, ta aza tukunya, ta yi tuwo, sannan a zauna a ci. Kuma gobe tun da sahe ta yi kunu, ta yi kunu, ta yi tuwon dawa, ta ba wanda za ta ba, ta ɗau kunun, ta ɗau tuwon dawa, ta yi gona, kuma sai ƙarfe 6. Don Allah ki waɗa min mi ta jiya na zamanta mace, wane daɗi ta jiya a duniya na zamanta mace? Ke ga ki jikinki very soft, hannunki kamar madara. Eh, an ka taɓa nan yayi laushi kamar madara, jikin yana ƙeshi, yana ƙyalƙyali, yana taushi, very softly. Rana, in ma rana ta ɗan kusa ki ce subhanallah akwai rana, haka sai ta yi haka ta kare. Amma wai ke da musulunci ya miki irin wannan gatar, wai ke ta ka ganin wai musulunci ya tauye ki. Da za ku yi rayuwa ku tai ku ga dukkawa, akwai wasu mutane Kambari, Kambari nan suke wajen ƙauyen Yawuri, cikin Yawuri, Kambari. Na rance da Allah, in ki ga mace ta lodo kaya gabanta sai hankalinki ya tashi. Mace, mace gaban in ta lodo kaya itace sai hankalinki ya tashi. Kuma kun san abin matakaici, mazan suna nan kwance gida fa, wala suna nan kwance gida. Ko ya tausaya ya ɗaya mata tuwo ko ta tawo duk wahala ga ta ci, a sai ta tauta tuwon nan kuma. To amma wai shi na aka ƙoƙarin a nuna muku wai musulunci ya zalunce ku, bai ba ku hurriya ba, ai kaza kaza. Wai kuma sai kaga shashashun mata waɗanda ba su da addini, sai kaga suna wai sauraren waɗannan matan daga irin waɗannan shiraruwan. Kana cewa gaskiya wasu ka waɗi, eh, gaskiya wasu ka waɗi, an maishe mu wasu irin bayi, wai za a nuna wai an mai da mata bayi, ba su da iko, ba su da inci. To wallahi mu da Allah zai ce yau da ana wahayi, da manzo ne na nan kuka irin wannan magana, sai mu kai kwamfilan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ce Annabi, da Allah ka roƙan muna Allah mu a ce mu yi zaman mu gidaje, ku te ku biɗo ku kawo muna. Na rance da Allah, Allah ran mu kullun saman katiwa ɗaya nika lahiwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, saman katiwa ɗaya nika lahiwa. Ki te ki biɗo, in ki biɗo in ce ina kayan shayi, wanga biredin bai da taushi, a biɗo mai taushi. A ba ka ɗauka muna ba, in mun te mun yi wahala mun sha rana mun yoce wane baki ko karɓa sai ki ce aje shi nan. Ba ka ɗauka muna ba, aje shi nan. In ta to ta duba, to ina nama? Wayo ni Allah. Aramma, na rance da Allah, ka gan su nan, Allah muku albarka. Da kowacen ku za a bata nauyin ta yi cefanen gida wata 2. Wayo Allah. Wala da kun gano, da kun gano Allah muku gata. Da kun gano Allah muku mi? Allah ya muku gata, Allah yana son ku, Allah yana tausaya muku, Allah ya ji kanku, ya muku rahama. Duk kuɗin da muka samu kusan da suka karewa.
Wallahi wurin cewa ne. Sai ka tai ka ɗayin buga-buga, kana ganin ka samu ribar 10,000, kana lisahin 5,000 na iya kwana su kai gobe. Sai ka taho ka ji ai mabil naira 2,000 sun ka rage. Tun da saye akwai sayan kunu, akwai karin yara, akwai zuwa makarantar yara. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kai sai ka yi auren kuɗin kabu kabu a koma kasuwa. Ita ko wallahi tana can adashe ta kai, kuɗinta na can aje. Adashe ta kai, kuɗinta na can aje. Kana tashi to kuɗin makaranta, indomi za a dafa musu ko shayi za a yi, kuɗi ne zai ɗaukowa, nata na can. Amma wai duk musulunci bai musu gata ba. Wai wasu ka son su rure muku kunne su nuna muku musulunci bai muku gata ba. Ya ku bayan Allah, ku sani ba wayanda Allah ya mutunta ya karrama irin ku. Cikin mutane da Allah ya karrama, to ba wayanda Allah ya tausaya ma irin mata. Gado kuma da haka cewa an ba mu biyu an ba ku guda, an ba mu biyu. To bari in tambaye ku da Allah, in za a aure waƙa sadaki? Eh, to ko a mai da sadakin ku kama yin sadaki? Waka gina gida a shiga? Taba uwa ke wa iyaka in ana yi ma ke to ki ce wanga bai ba a gyara nan, ni wallahi ban son kala wanga hinti a canza a yi wanga, ba tiles nika so ba, kaza nika so, kai ni ban son leda, tiles za ka sawa. Wai ba ta ko lura da hina da ko bai da. In ma an ta kila tana ganin sun koshi sun tara kaya, sai ta ce ina wa'in ga ɗakuna sun yan ƙanani ba su yi, sun yi kaɗan, sun yi kaɗan. Ba ta san da haka da haka ya ce wayo Allah ina haka, ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, ya ci ba ne. Dare ya yi kowa na kwana, shi na ce yana tunanin gobe na za a samu na bulo. An samu na bulo, kuɗin masu aiki. Wai amma don haka Allah bai muku ga wai wasu ka cewa wai Allah bai muku gata ba. Ku yi tabadin wayannan tsinannu da Allah tsina musu albarka. Ko suna sallah suna salati ba mutanen kware bane, tsinannu ne. Kusan da wannan. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala taqilun. Alaramma, in ban manta ba akwai a cikin suratul mumin inda Allah ke cewa bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ce bal a'a atainahum bi dhikrihim, ko bal na'am atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da ambatonsu a cikin alqur'ani. Fahum an dhikrihim, amma Allah ya ce duka akan ambaton da muka yi sun kawo da kai, ba su yadda ba, sun juya baya, sun juya baya. Don Allah wane littafi na adda adalci irin Qur'ani? Wane na? Babu, babu. Wane littafi na yawa kowa adalci irin Alqur'ani? Ke hadda kahiri bai ce ki ci amanarta ba, hadda kahira bai ce ki ci amanarta ba, hadda kahira. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala taqilun. Allah rama miya gaba.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Ba suna karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, suna karyata Alqur'ani, suna ce mai mahaukaci, suna ce mai mawaki, da duk abin da ya musu daɗi, suna ce mai boka, duk abin da ya musu daɗi suna faɗa. To na Allah yana son ya nuna muna, ya faɗa muna, ya ke ya uwa, in ma za ki zanta ƙwarai, ki zama ta ƙwarai. Mutanen ƙwarai sun wayi gari yau babu su, ko suna nan? Ina Shehu Dan Fodiyo? Ina yake? Ina Abdullahi Gwandu? Ina Bello? Ina mutanensu? Suna nan? Da Allah ke kirkin Shehu Dan Fodiyo, ke bari tambaye ki, ina na Asma'u? Baki ma santa ba sai yanke karanta littafi ko? Ke kirkinta na Asma'u, littafai na addini ta rubuta, kila baki taba karanta ko guda ba, ko guda baki taba karanta ba.
Nobel 'yan Kano ko su wayannan ai ta cika duruwa na 'yan Kano ɗin nan, makaryatan nan ko? Eh, wayannan da aka yi musu, ka san yanzu an ci gaba, yanzu sun ci gaba, bin su suka ta bishan ta garkuwa. Eh, ana yi, eh, an ta wani wuri wai sai ka ta hashe da kuka, dai ka hawa ina mata dar ni an ci ba ta san bar taba karanta littafi guda na Asma'u ba.
Yanzu ga waya ma aka turowa.
Eh, ga waya ma aka turo yanzu. Suna nan wayoyin su duk shine a tattare. Babu sallah, babu salati, babu takabiri, babu tahmidi. Yanzu da wurin ga an ka ce sai an tsare mu duk gaba ɗai, duk wadda bata waɗi littafin na Asma'u guda uku ba sai an halbe ta. Ba halbe kowa, kowa ya sani ko? To a haɗa min guda ya sani littafin na Asma'u. To amma ka san wani abu an ma yanzu yan littafin nan, yan littafin nan na shiririta, yanzu da zan tambaye su zaka ji ta ce mai so ma rurin zuciya akwai shi, akwai shi, akwai shi, akwai shi, akwai shi. Yanzu su aka kama jerowa, su aka kama jerowa ma da sai hankalin ka ya tashi. Amma ga kusa kwatawan shehu, jikokin shehu, muna alfahari da shehu, ba ku san littafin na Asma'u ko da ɗaya bale ku ɗauka ku karanta ku ji saƙon mi ta waɗa. Akwai wanda ta rubuta da Larabci, akwai wanda ta rubuta da Ajami, akwai wanda ta rubuta da Fulatanci. Na Asma'u ko guda ba ki karanta ba, ba ki sani ba. Amma wata na can bata iya Fatiha ba, ta zauna ta rubuta littafi kusan fefa 50, zama guda ki karance shi. Wallahi na yi karantar da wata mata alaramma nan cikin Sokoto. Karatu ya kawo ni, ni yi maganganu ka irin waɗannan ababen. Ta ce, "Malam," na ce, "Mm." Ta ce, "Wallahi sai in zauna tun ƙarfe 2 na dare ina karatun littafin ga har sai an yi kiran sallah." Sokoto tana nan da ranta, da za ta ji karatun ga za ta ce malam da ni yake. Tana nan da ranta, tana nan da ranta, bata mutu ba Sokoto ga. Na ce kina hasara. To yanzu da yawa ai abun an wuce nan ai. Da yawa wadda ko ba wannan ba tana nan tana lace-lace da wayan har dare ya ci gaba, har dare ya tsala. To duk wanga abin da suka yi Allah yake cewa a faɗa musu ha, ke ma ya uwa ki sani na ƙwarai sun tafi. Kuna jin magana? Miyagu wayanda suka ƙi Allah sun tafi. Ina Bawa Jangwarzo? Ina yake? Wai kun san mulkin da yake? Ba ku karanta ba tarihi ne? Eh? Wani na an ka ce ko zakara bai kuka ai lokaci ne. Zakara wai, mallam. Yau ina yake? To in kina zama ta ƙwarai, ki zan ta ƙwarai. In ma ba za ki zan ta ƙwarai ba, ke ma za ki wayi gari ki zan tarihi. Ke tarihin bai ko rubuta ki, dan bai damu da ke ba. In za ki zan ta ƙwarai, ki zan ta ƙwarai. Mutanen ƙwarai sun tafi, ke ma ki tafi. Allah ya aje miki kayan ki can ki isko. In ko ba haka ba, Allah ya ce kam ko wa kam. Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'ana ba'daha qauman akhari. Kalmar kam tana cikin siyagu takathir, at-takathir. Idan an ce kam, magana ce da ka nuna da yawa, abu mai yawa, da yawa an yi tayin wannan abin. Allah yake ce ka faɗa ma mutanen Makka, ka faɗa ma Qurayshawa da masu ire-irensu, Wa kam qasamna min qaryatin, da yawa a halakana ahala qaryatin. Nan da Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, da yawa mun halaka alƙarya. Ai ba alƙarya aka halakawa ba, ahalaha mutanenta, mutanenta, ba alƙaryar ba, mutanen alƙaryar. Allah ya ce da yawa mun halaka mutanen alƙarya, kana zalimatan, wadda ta kasance azzaluma, ba alƙaryar ba, ai ahluha kanu zalimina, mutanen wannan alƙaryar sun zamo azzalumai, sai muka halaka su. An ce miki Allah ya ce, kice wallahi lokacin kina, ni yanzu ina cikin lokaci na, ba mai hana ni in yadda nika so. Ba ko mai hana ki, wallahi ba mai hana ki, ki yadda kika so. Amma dai ki sani, man fa'ala ma sha'a, ku cika min, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a dai, laqiya ma sa'a. Man fa'ala ma sha'a, duk wanda ya aikata abin da rai ne ka so daidai, duk abin da rai ne ka so ya aikata, laqiya ma sa'a, shi ko zai haɗu da abin da zai bakanta mai rayuwa. Ki bata lokaci. Ke budurwa kike kina lokaci ko? Aha, an baki lokaci malama, baki da matsala. Ta yi su ta miki sisi kamar karya, ta yi ai ta yi. Eh, ki zama kamar karya, an baki lokaci. Sai an wayi gari ke biyo titi tun daga Kalambaina har ke kawo rawon gidan dare, babu wanda ya kalle ke ce baby sis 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 sis. Ki murɗa, ki murɗa, ki ɗaga gaba, ki ɗaga baya, babu komi. Sai ki ce shin wankan gana ko bai ba shu, an ƙare da ke dai, an gama da ke, an ƙare da ke, gangara ta rage. Ki jira shukar da ki kawai, yanzu ita aka jiran girbi. Don haka Allah ce da yawa kam kam kasamna min qaryatin, da yawa mun halaka mutanen alƙarya, kana zalimatan, wadda ta zamo azzalima, wa ansha'ana, muka kago muka tayar, ba'adaha, bayan mun halaka wayannan mutanen, qauman akharina, wasu mutane na daban. Ba yi dufana ba, dufana duniya sai da aka kashe kowa, duk wanda bai cikin jirgin Nuhu, ko ƙwaro na an kashe shi, ko maciji ya mutu, kyankyaso babu shi, tsutsa babu ta, tsuntsa komi an kashe komi, duk wanda bai cikin wannan jirgin. Shi yasa duk dabba da kika gani duniya akwai namiji da mace cikin wannan jirgin na Nuhu alaihi salam. Da aka kashe su, Allah bai koma yin wasu ba. Mutanen Hudu da aka kashe su, Allah bai koma yin wasu ba. Na Salihu da aka kashe su, Allah bai koma yin wasu ba. Ludawa da aka kashe su, Allah bai koma yin wasu ba. Samudawa da aka kashe su, Allah bai koma yin wasu ba. To mu ma yanzu ga mu nan, wasu na mutuwa, wasu na tasowa, kan da abusan mu gangara gaba ɗaya. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Sai ke gama sabon Allah da kayan da ake kawowa na zamani na sabon Allah, ran da ki tsuwa ba ki iyawa, ran nan za a taho da wani abun sabon Allah wanda ya yi wanda ki wancan lokaci. Kina ji kina gani, babu yadda zaki. Yanzu ba kwanda wata kuka bilicin ko? Dan bilicin din ma za a samun ci gaba. Yanzu talakawa na ka shafa mai, ba su ka sha mai ba, su ka sha mai. E, ka gane ta kullum wurin ga wani mai shago can, naga shi ma ya ba da gudunmuwa ta wurin banna dai ko? To wala mallan ya lalata yan gidan dare. Da yan gidan dare ba su ko san man bilicin ba, wallahi. I'm sorry to say, wallahi ba su ko san man bilicin ba. Wasu su irin muna ƙauya ba su ko san man bilicin ba, amma sai ya kawo musu shi nan kusa kusa, sai ki taya miki bayani, ya gane ki baka iriya, sai ce ai ga dan wani kina dan haske haske wallahi. Ta ce ko to dan ba ne, shi kenan ya kada ta. Tunda wata yanka ƙyale ta ko kuɗin zuwa kasuwa ba tara, amma da sai ta ɗan ta ko ɗaya ta ɗan ta ko sai ta yi wannan wurin sai a bata. To yanzu an ware wuce wannan, ba akwai allura ba? Akwai allura, sai a yi allura Ɗaya sai a ga mace ta koma jajajir kamar ɗan mangoro. Ka san shi mai duk yadda take shahawa, in ka san wuraren da aka gane bilicin ta kai, da ka kalle ta kana gane bilicin ta kai. Duk yadda mai bilicin ta bilicin, in mai taka shahawa, dibi nan gehen akai wata da nan wurin ga mahaɗar ga akwai sauran wurare. Don haka duk yadda ke taho da akwai wuraren da an kalla, eh, ana gane to kasuwa an ka dan wurin ga kasuwa aka samo shi. To amma sun ce wai allura in an kai komi bulcewa zai yi komi. To yanzu ana na an fara samun ci gaba, ba allura aka yi ba, an gane, akwai wata filta aka liƙawa, da ke liƙa yankin liƙa ke koma jajajir, komi ta ɗauke, komi ta ɗauke, ke komo jajajir. To sai an yi an gama gaba ɗaya an ƙare, sai a taho da wani abu wanda ya wuce wannan na canza na dunƙin Allah, kuma ke an riga an ƙare da ke. Wa shana ba da ha qauman akarin. Irin wannan sigar da Allah ya ce wa kam, wani wuri Allah yake cewa in ban manta ba, ko a mumin din ce ko a haji, wa ka'ayyin min qaryatin ahlakana.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Akwai uwarta wadda ka so kawowa.
وكأي من قرية أهلكناها وكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah ran ka kawo ayar yan da yan cibba ka mugun abu. Allah ka raba mu da cibbo, ka raba mu da sharrin su. Nan wayan ga ayoyin gaba ɗaya cikin sura ɗaya suke. Hajji ce komi ko mumin? Hajji ce. Ta farko, wa ka'ayyin min qaryatin ahlakanaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'irin mu'attalatin wa qasarin mashid. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akastuha wa ilayya al-masir. To dunna abin da yake so ya nuna muna, da yawa dai mutanen alƙaryoyi sun wa Allah hito na hito, Allah ya ƙare da su, don ba a iya faɗa da Allah. Ko akwai mai iya faɗa da Allah? Ba mai iya faɗa da Allah. Wai faɗa da Allah ya samu nasara? Wa ka iya faɗa da Allah ya samu nasara? To ke da Allah ki bi Allah, ba mai iya faɗa da Allah ya samu nasara. Ko wayanda Allah ya hore ma duniya, ya ba su iko, ya ba su dama, ba su iya faɗa da Allah. Bale ke da ka bi shinkawa ci shinkawa. Yanzu in ki samu da duka mai kyau ki ci, ki samu ruwan sanyi ki sha masu kyau, sai kiga kina ta durukowa cikin gidanki lahiya lau, ke ganin kika ke kula daɗi. Da Allah ba ke kula daɗi ba. Allah sarki. Eh, wani sai yi kwanaki bai ci shinkafa ba shi. Eh, sai dai a taya dan haɗo wasu abubuwa haka na ni'ima a ci malam an wuce wurin. Wani zama ne guda filet ɗin da zai ci, sai ke wata kina ci baki canye kuɗin ba. Sai ke wata sai ya zauna filet guda a kashe mai 200,000. 200. Sai ki ce wani yana abinci na, kuma abincin ga 200 da aka zuba wani bai koya shan rabi ne, ya zage dala kuɗi 200,000 ya tura ta yate. Arama wato da Allah zai kai ka umra cikin wanga lokaci Ramadan, da ka ga mamaki. Yanzu da Allah duk wanda a wurin ga akwai wanda bai iya cin rabin kaza, rabin kaza. Wata ma na iya cewa tana cin kaza ke. Eh, an daɗe ba haɗu ba, wallahi mun daɗe ba mu haɗu ba. Oh, ka san ko ganin ta tana suya mai sai sanan fara da ruwa. La hawla wala quwwata illa billah. Kanshi dai aka ji garin daɗi na nesa. Arama da yake kajin Saudiya ba su da daɗi, ai ko nan na Turawa, idan ka gamu da mace da abba ƙauya ba ta iya aiki ba, Ba a gyara ma aka sa kayan da za su sa ta yi daɗi ba, ai ba ta daɗi. Kun fahimci wannan maganar? Amma in ka gamu da mace da ta san aiki, ta san hanya, hasbunallahu kayya. Adam mu kana ci kana santi, kana cewa hajiya kai farfesun gawa ya haɗu, ta yi taushi, ta yi daɗi, an haɗa abubuwa, ka tasga ka ji laushi ka kai. Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna. Da muka je farko muna sauka Jidda, muna buƙatar abinci, sai muka shiga inda aka cin abinci, sai kowa sai kaza a ma riyal 10, an kaban wata irin tiƙeƙe kaza. Ni kalli kazar ga ni ce ni riyal 10 guda titika, ashe kai sana sana take. Ban saba da irin wannan ba. Na gidda haka nisa, a'a, ni ji sana salat. Ai yanzu yanzu koma ala da yaji, cewa nake ai min yaji mai kyau. Eh, da magi a rama za a yaji, in ce a haɗa yaji mai kyau, sai in yi guzuri da shi malam. Ni iyawayi na mun kai iyawayin mu kan da mu shiga mota mu wuce. To da muka je wani wuri muka sauka a rama, muka shiga hotel a ci abinci. An aje ana wurin cin abincin restaurant na haka, sai kaga wani ya taho an kawo mai kaza guda ɗimbi guda aji haka, an kawo yan sauran yan abincin nan na ganye-ganye haka, kaza ta arama haka ɗai zai yi ɗan sa baki, shi kenan an bata. Wallahi wallahi an bata. Tsoka biyu ka ɗiba ɗan yaga ɗaya haka ya bata. Kuma kusa abin da ban mamaki, wasu masu kwashewa in sun ka taho kwashe ta ɗaya aka tura cikin kwando, wallahi an gama da ita. Taɓijan wai mu da nan sai ka canye kasu sannan za a tawa. Allah ka gafarta muna, Allah ka raba mu da tsiya, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu. Wallahi talauci bai ba, wallahi tsiya ba ta yi ba, wallahi rashi bai ba. Ke ga konan wayanda adda wadata in kin ci tsoka biyu ku sai ki ji aishe ki, saboda kullum akwai shi, kullum akwai shi. Amma daga sallar layya ki ci nama ki koshe, daga sallar layya sai sallar layya, haba. A yana wannan ki ta sai ki ba yan uwa yan abokan ta yi a kunya ko? Eh, sai kai ƙoƙarin ɗauka cike ki to na kake kunya ta mu. To Allah ka gafarta muna. To duka abin da nake son mu gano, da Allah yake cewa da yawa cikin alƙaryoyi mutanenta sun wa Allah ba daidai ba, an yi musu nema kuma sun saba ma Allah, yau Allah ya ƙare da su, babu su, garuruwan su ma babu su, sai tarihi. To ke kina zaton zaki rinjaye Allah ne? Sannan ku sani ya ku uwaye mu masu albarka, wallahi kar ku bari mawadata su kware mu, kar ku bari mawadata su kware mu. Kun san kwaro da za su yi? Akwai waɗanda nan duniya sun ji daɗi, za su mutu su bar daɗi, kuma wallahi su ta yi Allah ya sa su aljanna. Allah ke ko nan duniya, o'o, gaske ɗin mota ɗaya hikijin zahi. Yanzu na alaran ma ai mun kai mu 100. Eh, masaran ku batta ɗaya haka, mun kai mu 100. In Allah ya so akwai wadda nan cikinmu akwai wanda yau azumi muna nawa? 17, amma bai sha gwangwanin madara 5 ba. Mala Ali ya ce wani ko madara bai gani ba, wallahi Mala Ali an wallahi wani ko madara bai gani ba. Amma kun san wani abu, wata na can Gwango taka zubewa ta shanye ga buɗin baki, ga sahur ta zube gwango, a kawo Ovaltine ko Bournvita ko menene, a haɗa shayi, a san ruwa mu yan kaɗan mai kauri ta jaye. To da Allah irin wagga ta ci farfesun kihi, akwai na kaji, akwai kwantar gahi nan langabu, duk irin wanda ka so gashi nan, duk abin ta ka so. Kuma wagga ta mutu shiga aljanna, mu mutu mu mutu mu shiga wuta, da Allah bata kware mu ba, da Allah bata kware mu ba. To wallahi mu bi Allah, mu ban musu nan in sun ci, ko dai ba mu samu nan ba, ko Allah ya sa su aljanna can, mu dai mun shiga mu ma daɗin da ba mu ji a can duniya ba, nan sai mu baje kahu. Ai ni Allah mai mun tai aljanna cewa nake kaza 100 ta taho kawai, in ce kaza 100 su yi layi, a ce duk kai na canye su, sai in kalla in ce duk mallaki na na mallaki na na. Kuma ka san babu mai son, babu mai biyan, mai jiran ka bashi aljanna. Ba mai, wallahi kowa da nashi, kowa nashi ya isa, ba mai jira, ba mai buƙata. Ko matarka in ba soyayya ba, ba ta cin abin da ka ci, sai dai soyayya, wallahi sai soyayya. Eh, kaga ainihin duniya ana samun saɓani, tuwon dawa ta kaso kai ko shinkafa da wake, amma ta hankura dan ta yi ma da'a sai ta yi tuwon shinkafa da wake, ta hankura ta yin tuwon dawa. Aljanna babu wannan, babu karebin damo. Ke sanda ta ji tana buƙatar cin abinci, abin ta kaso shi zai kawo mata, shi za a tawo mata da shi. Kai ma sanda ka ji kana buƙatar abinci, abin da haka so shi za a tawo ma da shi. Kawai shi kenan, minti ko. Don haka kowace ta gyara da Allah, in ba mu ji daɗi nan ba, mu ji daɗi aljanna. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah duk wanda auren ga Allah ka sa shi aljanna. Allah duk wanda auren ga Allah ka sa shi aljanna. Wa kan qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akarina. Allah ya ce an halaka su, yau babu su. Ina Fir'auna, ina Hamana, ina Qaruna, ina Lamarudu, da duk sauran wanda aka ganin ya kai taurin kai yawa Allah hito na hito, yau ina yake? Babu shi. Mu ma za a wayi gari babu mi? Babu mu. Allah ka kashe mu akan addininka. Allah ka kashe mu da kalmar tauhidi ya Allah. Allah duk abin da zai raba mu da kalma ta la ilaha illallah, Allah kai muna maganin sa. Wa kan qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akarina. Ba mu aya guda kila.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Ba Allah ya ce da yawa mutanen alƙarya sun yi ba daidai ba muka halaka su? Allah ma akwai wata ma'ai suratu kamar ce a ko ina ne yayi Tagabun ne ko menene? Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha azaban nukura.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Tazarce.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Daidai.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Fattaqullaha.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Tayyib ala ramma. Nan ma Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa dai mutanen alƙarya, atat an amri rabbiha, suka saba ma umarnin ubangijinsu. Ta saba ma umarnin ubangijin ta wannan alƙarya, ai ahalaha asau amra rabbiha, suka saba ma umarnin ubangijinsu da umarnin manzanninsa waɗanda Allah ya aiko. Fahasabnaha hisaban, Allah ya ce muka yi musu bincike bincike wanda babu sauƙi, wanda babu rahama, babu jinƙai, babu tausayi. Duk laihin da sun kai sai da mun haka masu da shi. Da Allah barin waɗa miki, Yau ko zamanki da mai gidanki, ke da mai gidanki, a ce duk cikin ku ke in ki mai kakki taba daga mai kafa, kai taɓa daga miki kafa, zaman na yi don Allah yana yi. Yau ko ke da innaki an ka ce kan wani ko mu daga ma wani kafa in yayi ba daidai ba, don Allah zaman na yi. To Allah ya ce fa hasabnaha, wannan alƙarya muka yi mata binciken miyagun ayyukan da suka aikatawa, hisaban binciken ayyukan su shajidan mai tsanani wanda babu tausayi ciki ne. Ai bincike akwai mai sauƙi, an gane ko? Akwai mai wahala. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Fasawfa Allah ya ce akwai bincike mai sauƙi. A yanzu ko nan idan ma'aikatan gwamnati cikinku, idan ana verification, kila auditan nakina, auditan menene nakina, fayil ɗinki ya kawo, ke taho ke zauna, dama kai ka riƙe fayil ɗinka, ke taho ke zauna kujera, kamar yanzu a ce alaramma shi ya auditor, ni ko yana cikin ma'aikatan da zai wa, na ɗauko fayil ɗina, ya alaramma zai karɓi fayil ɗin nan da mutuntawa, ce a kara makallahu, ce ranka ya daɗe, sai ya miƙa mai fayil, sai ya haka. To a kara makallahu, Allah taimaka, Allah taimaka. Ba haka zai ba, bai ko abinda ɗaya ka son ya ɗauko ya ɗauka ya rubuta ya ce ba matsala, haka ɗaya zai yi. Amma idan Allah bai san ki ba, to sai ya bincike paper to paper, ina adda matsala, a ce ina kaza babu, ina kaza babu, ina kaza babu, sai ɗauko takarda ya rubuta ya liƙa ya ce a ta kawo su. To ranar kiyama idan Allah yana son ki da rahama, fayil ɗinki gashi gudan ƙato, kina ɗauke da shi, kina riƙe da shi, Allah zai ce ku bincika mata a dibo sallah. Dama ke famanan kike wurin sallah, ba ki da matsala, kuma kina yin ta yadda ya kamata, sai a ga sallar ki 100%. Wurin wa uwaye da'a, sai Allah ya san 100% ki, sai ya dibo a ce 100%, ce tawo sauran sadakoki a dibo, sai ce a rufe fayil din. Masha Allah, masha Allah. Yanzu mun rage haƙoƙin da an na al'umma. Yanzu ke an tausaya miki, akwai sauran matsaloli zamantakewa ki da makauta baki iya ba wo, amma Allah na son ya tausaya miki, sai a ruhe kawai, sai Allah ce to ba matsala. Sai masu haƙuƙa, masu binki haƙuƙa, lokaci ko to yayi, sai ka to ce yana bin ta kaza, ta min kaza, yana bin ta kaza, ce ba matsala, za a biya. Kai Allah ka biya mana bashi ya Allah. Allah ka biya mana bashi ya Allah. Allah kai mana hisabi hisaban yasira. Fa hasabnaha hisaban shadidan fa azabnaha la haula wala quwwata. Allah ya ce muka yi mata azaba, azaban nukura, azaba ta kaskanci, ta walakanci, azaba ta kyama, wanda ko makiyinka baka son haka ana wannan azabar. Fa zaqat wa bala amriha, ta ɗanɗani fa zaqat ita wannan alƙarya, ai mutanen wannan alƙaryar, wa bala amriha, ta ɗanɗani hukuma al'amarinta na saban Allah. Wa kana aqibatu amriha, ƙarshe dai ƙarshen al'amarinta taɓewa da hasara da nadama. Shi yasa in kiga kina saban Allah, da farko zaki ga akwai romo, akwai mi? Akwai romo, kina ta samu, kina ta harkoki, amma ba nan na matsala take ba. Ai ba farko na matsala ba, ƙarshe. Sai ƙarshe ki ga ki aga ke koma kina da na sani, kina nadama, kina kuka, babu mamaki magani. An yi ƙarshe, ƙarshen kwando, ƙarshe ƙarshen kwando. Kun taɓa ganin kwandon da ya ƙarshen ƙwarai? Ƙarshe ina aka yi? Sai share bola da can wasu su ɗauko a yayi a ƙone. Allah ka sa, kada ka sa mu yi ƙarshen kwando ya Allah. Allah kada ka sa mu yi ƙarshen kwando ya Allah. Allah ka sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Allah ka sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Da ni da ku kowa ya san kuran da ya kai tsakanin shi da Allah, kowa ya gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana. Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka. Allah ka raba mu da ciya, ka raba mu da talauci, ka ba mu duniya mai daɗi. Allah ka ba mu duniya mai daɗi. Allah ka sa mu aljannaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.